Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na 94. A wannan karan za mu tattauna game da abin da muka alƙawarta muku a baya, shine ci gaba da kai har-hare tsakanin Amurka da Iran. Kamar da ku gani a yanzu yanzu a tashiken shirin, a Iran ta lalata jiragen yaƙin Amurka har guda uku, ta kashe sojojinta. Wannan ya ɗauki hankalin duniya a zuwa yanzu. Wannan harin na Iran na ƙarshe-ƙarshe shine harin da ya fita da hankali ya kuma fi wato ɗaukar hankali. Za mu dawo kan har-haren Amurka mu haɗo bayanan. A ma'aikatar, wato hukumar ba da umarnin soji ta ƙasar Amurka, wato CENTCOM, ta faɗi cewa ta kammala kai hare-hare wanda ta shirya kaiwa akan Iran, inda ta shilanta ta faɗi guraren da ta kai hare-haren. Daga ciki ta ambaci cibiyoyin umarni na sojin Iran, ta ce ta kai hari akan waɗannan cibiyoyi a cikin Iran ɗin. A guri na biyu shine wajen ajiyar makamai masu linzami. Sashe na uku shine sashen jirage marasa matuƙa. Kamar yadda CENTCOM ɗin ta ce, manufar kai waɗannan hare-haren shine rage barazanar Iran da yaranta, ma'anar yaranta irin su dakarun Yaman Houthi da Hezbollah da sauransu daga cikin ƙungiyoyin da ke marawa Iran baya, Iran take mara musu baya. Da haka Amurka ta ce, sojojin na Amurka sun ce sun yi haka ne domin rage barazanar su da ainihin barazanar Iran da yaranta ga sojojin Amurka da ma ƙasashen da ke makwabtaka da tekun Fasha. Haka Amurka ta faɗa, sojojin Amurka suka ce wannan shine makasudi na farko na kai wani harin, rage tasirin Iran a wannan yanki. Sai kuma makasudi na biyu suka ce hakan kuma martani ne zazzafa kan hare-hare wanda Iran take kawai akan sojojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Kuna gani dai a zahiri Amurka tana ikirarin wannan hari ne na rage tasirin Iran da kuma martani game da hare-haren Iran a Gabas ta Tsakiya. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin Amurka ta cimma manufarta? Harin ya yi tasiri wajen wato rage tasirin Iran? Domin ba Amurka amsa akan abin da ta yi ikirari, sai Iran ta kai hare-hare masu zafi a Jordan da ƙasar Kuwait, kuma ko ina hare-haren Iran sun yi mummunar ɓanna. Amma a Jordan shine wanda muka ambata muku, ta kai hari a filin jirgin Muwaffaq Salti wanda ake kira da suna Azraq, sansanin Azraq da ke ainihin ƙasar Jordan, wanda manya magana akan wannan sansanin, yana daga cikin mafi girman sansanin sojan Amurka, wanda daga nan da ake shiryo dabarun yaƙi, nan ne ake adana jiragen yaƙi, har ma wato abin da ya shafi guziri na makamai da sauransu, daga nan ne ake fitar da shi zuwa ga sauran sansanoni. Da haka kai hari kan wannan kai tsaye kamar ka kai hari ne a wato Pentagon. Hari ne mai muni wanda Iran ɗin ta kai a wannan karan, wanda ya wuce wancan, domin wancan ma ya tashi hankalin Amerika, har ta kai ga sojojin Amurka suna cewa a'a, anya kwa Iran ita kaɗai ta wannan? Anya kwa Iran bata samu fasaha daga China da haɗin gwiwar Rasha ba? Saboda sansanin na Azraq kewaye yake da manya-manyan na'urorin tsaro. To amma Iran ɗin ta kai hari, ta tsananta kai hare-hare a Jordan, wanda a shirin da ya gabata mun ambaci cewa Jordan ta ce tun daga 7 a 9 ga wata na Julai sun tare makamai sama da 70 da jirage marasa matuƙa kusan 20. To a ciki gaba da kai har-hare a cikin Jordan ɗin, ta kai wannan harin wanda ta lalata shi wannan sansani, har ta sanar da cewa harin ya bayi ga tarwatsa wasu jiragen yaƙi samfurin F-35 guda uku. Kamar yadda sanarwar ta Iran ta ce, bayan waɗannan jiragen F-35 guda uku da aka kashi aka tarwatsa, akwai wasu guda uku kuma da aka lalata su. Kaga ka haɗa jirage shida kenan, uku an tarwatsa, uku an lalata. To sai kuma asarar rayuka. E zuwa yanzu ba a san adadin rayukan waɗanda aka kashe ba, sai dai Iran ɗin ta yi kiran cewa ta kashe manyan kwamandoji da manyan masu shirya dabarun yaƙi, waɗanda sun haɗa tsakanin injiniyoyi da sauran ƙwararru waɗanda suke shirya dabarun yaƙi daga cikin wannan sansani. Ba shakka wannan hari ne mafi muni wanda Iran ta kai, wanda ya wa Amurka mummuna ɓarna. Sai dai har yanzu Amurka bata ce komai ba. Kamar da bayanai suke fitowa a yanzu, zuwa yanzu Amurka bata yi wani bayani takamaimai game da wannan hari da Iran ta kai a sansanin Azraq ba. Idan abin da Iran ta faɗi ya tabbata, wanda kuma da wahala Iran ta ce ta yi irin wannan ɓarnar, ta fito ta faɗi cewa ta kashe wani adadi kuma a ce ba haka bane, takan takaita ta ce ta kai hari a waje kaza. Amma tunda har aka ambaci cewa an kashe manyan kwamandoji da ainihin raunata adadi mai yawa na sojojin wajen, haka rahoton ya nuna, da lalata game da tarwatsa jiragen F-35 na Amurka guda shida.
Ba shakka abu ne da yi nasara, kuma dole Amurka ko da za ta ɓoye wani abu, to wani abu zai fito. To masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, harin Iran ya zo da zafi a wannan lokacin, kuma dole zai wa Amurka ciwo. To sai dai ba iya na Jordan ne harin ba, akwai a Kuwait. Iran ta kai hari akan wani gini na kamfanin China da ke cikin Kuwait. Shi wannan ginin na kamfanin China, kamfanin asali na China ne, amma yana da alaka da gwamnatin wato ƙasar ne kai tsaye. Wala Allah Iran tana da lissafi na soji, ko akwai wata alakar fasaha tsakanin kamfanin yana wa ƙasar aiki ku da Amurka ma aiki. A shirin da ya gabata mun ji dai yadda Iran ɗin ta je ta karɓo a afuwan ake tattauna game da wato yarjejeniyar sayan makamai tsakaninta da China, duk da China ta musanta hakan, amma mun ce akwai ƙanshin gaskiya a cikin rahoton na Reuters a baya. To me kawo kai hari akan kamfanin China? Hakikanin gaskiya ba kamfani ne na gwamnatin China ba, kamfani ne mai zaman kansa wanda yana iya yin aiki ga wato muradai na Amurka. Sai dai kuwa ta kalli wannan a matsayin keta alfarma da kai hari akan wato kadarorin ƙasarta. A wata zanta da aka yi da wani daga cikin jami'ai na Kuwait, ya yi Allah wadai da abin da Iran ɗin ta yi. Ya kuma tuhumi Iran ɗin da kai har-har akan kadarori, dan ya ambaci wasu gine-gine na fararen hula wanda ya ce harin na irin ya ratsa da shi. Iran ba za ta taɓa cewa harin ta yana takaituwa ne akan sansanoni na Amurka ba. Sannan ya zarge ta da rashin kai hari a cikin Isra'ila, kasancewar Isra'ila ɗin ita ma tana da hannu, ko ma ita ce ta hannu mafi girma, ta ma kai mata har-hare tare da su ba su ainihin kai har-hare ba. Ya yi martani ga manufar wato amsar da Iran take bayarwa cewa tana kai hari ne akan kadarori na Amurka a cikin waɗannan ƙasashe, yana mai cewa ai sai ta kai hari a cikin Isra'ila, wacce Isra'ila ɗin nan ita ce ma cibiyar tsaron Amurka. Duk waɗannan sansanoni da ake da su ai ba kamar Isra'ila ba. Domin Isra'ila da sha gaya muku cewa sansanin sojin Amurka ne a Gabas ta Tsakiya aka raɗa masa sunan ƙasa. Hakikanin gaskiya akwai damuwa ƙwarai wajen wato rashin kai hari a cikin Isra'ila. Sai dai na taɓa faɗi a baya, ni bana ganin rashin kai hari a cikin Isra'ila a matsayin wato dan su ɗin ana wato waɗannan dan musulmai ne take kai masa hari kamar da wasu suke zato, ta ƙyale wancan, ko kuma wata manufa ce ta arugu za su sun haɗa kai da Amurka kamar da suke zato. Gaskiya ba haka ba ne. Za Amurka za ta haɗa kai da ita a riƙa kashe sojojinta, ko Iran za ta haɗa kai da ita a riƙa kashe sojojinta ana kai mata hari? Wannan yaƙi ne na mutuwa tsakanin Amurka da Iran, na ko a mutu ko a rai. To amma a na fahimtar, tun a baya na riga na faɗi matsayata, a iya fahimta ta, Iran ba ta kaiwa Isra'ila hari ne saboda ƙasa ce da suke cikin yaƙi da ita a baya. Kawo ƙarshen yaƙin su da Isra'ila, ci gaba da kai hari cikin Isra'ila, matuƙar ba Isra'ilan ce take jefo makamai a yanzu ba daga ƙasar, to hakan yana nufin Iran ta faɗaɗa yaƙin, ta shigo da su cikin yaƙin, saɓanin waɗannan ƙasashen. Duk hararen da take kaiwa, ko da wannan ya yi kirarin cewa an kai hari akan wasu kadarori, amma ba mu je an kai hari akan wata cibiya ta soji wacce ƙasashen za su iya yin martani ba. Sannan wani irin tsoro waɗannan ƙasashen suke ji na Iran? Wani irin ƙauna da haƙuri suke nuna mata da ƴan uwantaka da za ta kai hari akan su, ta yi ɓannatar da dukiyoyinsu, ba su iya wa Iran martani ba? Magana ta gaskiya, Iran tana kai hari ne akan kadarorin Amurka, tana kai hari ne akan duk abin da yake da alaka da tsaro na Amurka a Gabas ta Tsakiya. Shi kansa mai waccan magana ya ambaci cewa abin da zai kawo ƙarshen wannan matsalar shine kawo ƙarshen sojojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Inda ƙasashen za su haɗa kai su kori sojojin Amurka, su yanke alaƙar su da ita, to wannan ne zai janyo Amurka dole ta janye, wannan fitintunin za su zo ƙarshe. To tunda ya san haka, kaga kenan Iran tana so ta karya sojin Amurka ne a Gabas ta Tsakiya. Amma a ce dan me bata kai hari Isra'ila ba? Idan ta kai hari Isra'ila yanzu, yaƙin zai koma hannu biyu ne. Amma yanzu in kuka duba, tana yaƙin ne da ɓangare ɗaya, shine da Amerika kaɗai da sansanoninta da ke waɗannan yankuna. Tana jefawa Iran Isra'ila makami, to hare-hare za su faɗaɗa, kuma hare-haren Isra'ila suna da tasiri. Suna tasiri. Muna ganin dai Isra'ila a yanzu, a yanayin da ake ciki yanzu din, neman matsokala take, tana nan ta kumbura, tana neman sharri, tana nan tana kai har-hare a Gaza, ta tsokalo Hezbollah, ta ce wa Hezbollah sun karya alkawari. Wato jama'a, ba a jarrabi wata al'umma, wato ba a jarrabi al'ummar Gabas take da wata jama'a irin Isra'ilawa ba. Su ne mafi sharrin halittun da aka jarrabe su da su. Suna nan suna ta make-make, suna so sai sun dawo da fitina a tsakaninsu da Falastinawa, sai suna da fitina tsakaninsu da Hezbollah. To a irin wannan yanayin Iran za ta duba abin da za ta yi zai yiwu za ta iya ne. Akwai abin da za ta iya, amma kuma za a iya cinta da yaƙi. Shi kuma yaƙi ɗan lissafi ne. Ita kanta Amurka ɗin, duk wanda ya san ƙarfin Amurka a yanzu da ƙarfin tanadinta, ai zai ga cewa kamar lokaci guda idan Amurka ta so za ta iya zuwa ta shafe Iran daga ban ƙasa. Amma yaƙi ɗan shiri ne, abin da kake zato shi zai baka nasara zai iya baka faɗuwa. Wani yunƙuri zai iya janyo ka aikata laifin da duniya ba za ta dawo kanka, ko da ka bari ganin suna take doka. To ko da suna take doka a wasu abubuwa, akwai abin da dokar ba za ta taku ba. Sa afka America tana da lissafin afkawa Iran kai tsaye Ta ce za ta yi wa Iran duk abin da ta ga dama ba tare da kiyaye wasu ka'idoji da dokoki na diflomasiya waɗanda za su iya bayuwa ga sauran ƙawayen Iran su ɗan yi shiru ba. To fa in ta ce za ta karya, kamar da ake ganin Amurka na da wannan ƙarfin, sun Rasha da China, hakan na nufin za su shiga kai tsaye. Ita ma nata shigo, yaƙin duniyar da ake gudu sai ya faru. To ita ma Iran ɗin abin da take gudu kenan. Da haka dole mu riƙa gane lissafin yaƙi da dalilan da suke sawa a kai hari ko a ƙi kai hari. Ba wai hakan nan kawai daga ana faɗa da mutum an ga wani guri sai a kai masa hari ba. Kamar da ka san yanzu in ka game da jami'in tsaro da bindiga a hannunsa, ba wai kawai in ya ji ɓarawo zai ta harba harba bane. Yana lissafa ne, yana da harsashi nawa garas, ina zai saita ya nasara, duk harsashi in ya harba wace matsala ya rage masa, wace nasara ya bashi. Idan ba nasara ba zai asarar harsashensa a banza ba. Idan ba za ta yi asarar makamanta a cikin inda ba za ta ba riba ba. Sannan Iran ba za ta ƙara jefa makamanta a inda yaƙin zai ƙara tashi a ƙare mata rubdugu ba. Za ta taƙaice har-haren ne a inda za ta karya Amerika. Da haka ita ta fi sanin ina ne in ta shaƙe ta shaƙe Amerika. Amerika yanzu ƙoƙari take su kansu waɗannan ƙasashen su sa su a cikin yaƙin, ita kuma ta gudu. To yaya kuma idan Iran ta tsokalo Amerika? Shikenan Iran ta Amurka za ta yi cewa ita ta ka ƙarshen yaƙin ta da ita ta ba su da Isra'ila, sai ta koma ta bayan gida ta dinga ƙarfafar Isra'ila. Kaga shikenan an bar Iran ita kaɗai a matsala. Zaka ya kamata mu yi lissafi mu fahimci dalilan da suke sawa yaƙi yake zuwa da salon da yake zuwa. Da haka waɗannan su ne muhimman abubuwa da suka faru zuwa yanzu. Kuma a yanzu wannan batu na harin sansanin Azraq shine wato batu mafi girma wanda ya ɗauki hankali, domin harin na Iran yayi mummunar ɓanna a cikin sansanin, ɓannar da kusan ba a taɓa ganin ta ba a cikin wato har-haren da Iran ta kai a cikin Jordan ɗin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.